Mu san tarihinmu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin. A yau za mu duba tarihin ƙofar Kabuga da ke cikin birnin Kano. Tarihi dai ya tabbatar cewa ita dai ƙofar Kabuga, Sarkin Kano Muhammadu Nazaki shi ne ya gina ƙofar a ƙarni na 17. Ƙofa ce wadda ta ƙasaita wajen noman lalle. An ce wani waliyi mai suna Cigero wanda ya zo daga yankin Dawakin Tofa ya fara shuka lalle a wannan waje, yana bugawa idan ya bushe. A da Larabawa sukan zo da raƙumansu su sayi lalle a gurin, saboda duk gonakin da suke gefen ƙofar Kabuga akan shuka lalle. Bayi sukan fanshi kansu da bugun lalle a wannan waje. Akan ba su bugun lalle na wani adadi na shekaru ko watanni. Idan suka cika adadin sai a ‘yanta su. Wasu kuma akan ɗauke su aikin bugun lalle su yi a biya su. Wanda ya gama nasa aikin yakan je ya gaya wa sarkin ƙofa, shi kuma sarkin ƙofa yakan tambaye shi cewa ka buga? Sai sarkin ƙofa ya sallame shi. Da haka wannan ƙofa ta samu sunan Kabuga, saboda wannan buga lalle da ake yi ana tsatsefe shi. A wani ƙaulin kuma an ce wani bawan Allah mai suna Malam Attahiru Kabigawa Rami, wanda yake zaune a nan Aisami, amma lokacin ita Aisamin sunanta Kabigawa. Wata rana Malam Attahiru baya nan, sai matarsa ta mutu, kafin ya zo har an yi jana'izarta. Sai malamin ya iske mutane a maƙabarta ana rufe matar tasa. Saboda gigicewa da ya yi gami da mutuwar matar tasa, sai kawai ya afka cikin kabarin har ya fasa tukwane. Don haka ake cewa da shi Malam Attahiru Kabigawa cikin rami, har kuma aka riƙe cewa Kabugawa rami, daga baya kuma ta koma Kabuga duk saboda wannan mutumi dai. To wannan shine ƙauli biyu da ya zo a matsayin dalilin da ya sa ƙofar Kabuga ta samu sunanta na Kabuga.